To kawai jana'iza aka da bakin daga.
Eh, ita ma jana'izar ai ba a gama ba aka kai wa Iran harin.
To ana
Ai ba a gama taron jana'izar ba aka kai harin kuma. Ita ma kuma Iran ana cikin taron jana'izar ita ma ta harba drones. Ma'ana kamikaze drones, irin drones masu ƙarfi, ka gane ko? Za ka su kaman dawakai haka su take suna tashi, masu ƙarfi, kamikaze drones, su ma suka harba masu yawa cikin Isra'ila. Sannan kuma Isra'ila ta ci gaba da kai hari Lebanon da kuma ƙoƙarin shiga ta Syria. Kaga nan ma wani ya daɗa rincaɓewa, ma'ana Syria ita ma tana tura nata sojojin, ka gane, suna haɗa kai da Hezbollah ana kai wa Isra'ila hari, tunda Isra'ila ta shiga Lebanon. To da haka yaƙi ya dawo, yaƙi ya rincaɓe.
Ya dawo ɗanye.
Ya da ɗanye. Ai yaƙi bai tsaya ba a Gabas ta Tsakiya, sai dai ya ƙaƙƙauta. Kuma Iran yanzu gashi ta sake rufe zirin Hormuz ɗin ma gaba ɗaya, an rufe shi.
To ana murna man fetur zai sauƙi.
Man fetur fa bai sauƙi ba.
Sai abin da hali.
Tunda wuta ba ta tsagaita ba. Ai matuƙar a America ba za ta fasa farautar mai a zirin Hormuz ba, to fa yaƙi ba zai ƙare ba. Su America za ta farautar mai, su kuma Iran za su ce ba a zo a musu kaka gida ba inda suke. Mashigan nan tasu ce, sai an bi ka'idojin su, an biya su haraji, sun yadda da yadda su, sannan a shiga a siyo mai. Ita kuma Amurka ba ta haka ba, saboda tana da ƙarfi, ba ta wata ƙarfin tsaya ta furmutsa ta shiga ta siyo mai ta fita. Su kuma Iran za su ce ba zai yiwu ba. To kaga zauni tashi bata ƙare ba, rikici ba zai ƙare ba. Dan kaga sun yi ƙoƙarin haka din su a America sun shiga, Turawan yamma ma kaga da Ingila da Faransa da Germany duk sun yi ƙoƙarin su shiga cikin zirin Hormuz ɗin. Sun taimaki Amurka a shiga, amma abin ya kiwa. Iran ta yi amfani da jiragenta na ruwa waɗannan ƙananan, sun bombing ɗin jiragen da tankokin mai na waɗannan Tura da kuma United States of America. To da zirin Hormuz na gaya maka ya zama zirin kurmus, ya zama ramin beguwa, ba wanda ya isa ya shiga sai da yadda Iran. To yanzu ta rufe ma gaba ɗaya. To da akwai haɗari, matuƙar ba za a daina zuwa farautar mai babu yadda Iran ba, to rigima ba ta ƙare a nan yankin ba.
Amma
Ko da Oman ɗin ta yadda, kaga ita Oman dama na faɗa Iran ta yi hankali da Oman, sai hankali da Oman. Oman za su iya, ka gane ko, kusan cin amana Iran ma. Duk da su ma akwai wani yanki na Oman ɗin na zirin Hormuz wanda yake nasu ne, da sun yi haɗin gwiwa da Iran, ka gane ko, sun ba da kaman haɗin a goyon baya da Iran, ka gane, su neman musu yanci. To amma kuma daga ƙarshe kaga Oman ɗin ta zille ta koma bayan ita United States of America da ƙawayenta. To da Iran ta yi hankali da Oman ɗin gaba ɗaya ma fa yanzu Oman, Iran ɗin ta mamaye wajen hannun Oman ɗin ma. Sun ƙi yadda ba a shiga ɗibi mai ba, ba a shiga ɗibi mai ba. To da haka matuƙar farautar mai ba zai ƙare a nan wajen ba na Turawa da Amurka, can kuma Isra'ila ba ta bar Isra'ila kubura ba, Iran kuma ita ma ba ta daina shirin nukiliya ba, ai babu ranar daina yaƙi a Gabas ta Tsakiya.
Wannan rikicin Gabas ta Tsakiya na neman zai ƙara tsamari tsakanin Amurka da China. Yanzu gashi irin su Victor Gao, wasu manya-manya da ke cikin gwamnatin Xi Jinping, sun fito suna gargaɗi wa gwamnatin Amurka. Yana magana akan cewa ke Amurka, in yaƙin nukiliya kike so, shirye muke mu baki shi. In kika ce zaki amfani da makaman nukiliya, mu ma a shirye muke mu amfani da shi a kanki. Yake ƙara jaddada cewa ita China ba a shirye take ba ta fara amfani da makaman nukiliya. Aka amfani da makaman nukiliya a kanta sau ɗaya, to fa ba za ta bari a harba na biyu ba. Kun gane, ba zai yiwu ka harbo ɗaya ba to yake tunanin ba za a hukunta ka ba. Kina harba na farko yi abin da ake so, to mu ma za mu harba na biyu. Kuma ba za mu ƙyale ba. In muka fara harbe harben nan, ba wanda ya sai tsira mu. Abin da yake magana kenan. Wannan yana kusan yin magana ma da yawun Xi Jinping. In kuma ba ku sani ba, a wannan sati ba ku manta ba, cargos na China kusan guda 16 sun sauka a Tehran, suna ɗauke da muggan makamai irin waɗanda ba san wasu irin makamai bane ba cikin su. To ga tension irin waɗannan, irin musayar wuta ta baki suna tsatsalle tsakanin 'yan gwamnatin Amurka da 'yan gwamnatin Xi Jinping. Kuma ya ƙara musu gargaɗi da warning cewa fa kada fa ku manta ba, kaf duniya mu kaɗai China mu muke da nukiliya, wannan hydrogen bomb. Akwai wani hydrogen bomb wanda shi ya ma fi makamin nukiliya ga baki ɗaya mugun illa. Ka je ka bincike shi yanzu, kaf duniya China ita kaɗai ta mallaki wannan makamin na hydrogen bomb, ya fi makamin nukiliya illa. Sun ce duk abin da aka zo musu da shi za su zo da Amurka shi. Tunda yanzu China ta nemi ta yi investing ɗin duk kanta da jarinta da kuɗaɗenta a cikin wannan yaƙin, saboda ta gane cewa wannan yaƙin ita ake ƙoƙarin za a yaƙa, arzikin da ake neman za a yaƙa, ita ake ƙoƙarin za a dakushe ga baki ɗaya. To in bata tsaya da kanta ba, tana sa mutanen nan a hayyacinsu, taitayinsu, su gane cewa fa China fa ba fa sauran ƙasashe ba ne ba fa. Dan China irin makaman da take da su Allah ne kaɗai ya san su. Na rantse da girman Allah, China irin makaman da take da su ba a magana. Furin da ita China ta fi focusing ɗin a harkar kasuwanci ta da al'ummata, ita ba ta son da ya rikice-rikice. Da a ce Amurka kamar China take, su kullum kura kullum su dinga kasuwancin su ne, ba ruwansu da fitar da yaƙi, su dinga zuwa suna mamaye ƙasashe, da an ji daɗi sosai. Allah shi sa kafka baki ɗaya su kansu.
'Yan Europe yanzu sun fi relying akan China, saboda suna ganin kamar ita ce wacce ba ta munafurci, duk abin da ta ce za ta yi shi za ta yi, kuma duk irin kasuwanci da suka tsara za su yi da su haka yake tafiya daidai ba tare da ana samun wasu matsaloli ba. Amma inda Amurka ce, Amurka ta sha bin su ta baya, ta yi munafurcin su ko ta dinga kushe su. Kuma gashi gwamnatin Amurka ita ba gwamnati ce stable ba, gwamnati ce wayanda daga wannan jam'iyyar ta zo to da irin tsare-tsaren da suke zuwa, daga wannan jam'iyyar ta zo da irin tsare-tsaren da suke zuwa. Tunda a baya gwamnatin Biden, Joe Biden, suna da alaka mai kyau tsakaninsu da China, da kuma suna da alaka mai kyau tsakaninsu da 'yan Europe. To yanzu babu alaka mai kyau tsakaninsu da Europe da China da Amurka da China, saboda mai gwamnatin da take yanzu kai ba gwamnati irin kamar ta baya ba wacce za ku ce halayenta daidai suke da wayannan ƙasashen za su karɓa. To shi yasa yanzu aka samu mutane irin su Victor Gao suna sa gwamnatin Amurka a taitayinta, suna gaya mata maganganu daidai da irin jami'an da suke suma cikin wannan gwamnatin, saboda sai da irin wayannan su Victor Gao mutanen da suke gane cewa ba kowa ne fa bawan su ba, kowa ne za su gaya ba ya bi ba, kamar ma irin su mutanen da irin su Imam Ayatollah Marigayi da kuma su Mustapha Khamenei da kwamandoji sosai na Yemen da na Iran, wanda inda a ce ba su tsaya sun nuna wa ƙasashen nan ba na Amurka da gwamnatin nan ta Amurka, sun nuna mata cewa ba mu fa ba ku isa ku gaya mana abin da za ku yi muku ba, sai dai mu mu bar a yankanmu, saboda mu ma sovereign state ne. To inda a ce da ba irin wayannan ba, da ba dan irin wayannan gwamnatocin ba, wayannan wanda suka tsaya suka nuna Amurka ba ta isa ba, to da irin halin da Iran za ta shiga Allah ne kaɗai sani. Mu da kowa a nan, ko maƙiyin Iran zai shaida cewa Iran ba karnukan Yahuda ba ce kuma ba karnukan Amurka ba, amma kowa ya sani, kowane musulmi ya shaida a duniya, ƙasashen Laraba karnukan Yahuda ne kuma karnukan Amurka ne. Suna zama ne ƙarƙashin ikon saboda dukkan suna jin tsoron rayuwarsu ko abin da zai biyo baya. Da ce sun haɗa kai da Jamhuriyar Musulunci tuntun shekaru aru aru, da yanzu suna da ƙarfin da ba a taɓa tunani ba, wanda babu wata ƙasa da ta isa ta juya su. Kamar yadda ake da alliance na NATO, suke da kayan tsaro kuma suke faɗa a ji, to da haka ƙasashen Larabawa za su zamo da a ce sun haɗa kai da Jamhuriyar Musulunci.
A jama'a, da Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya mana liking, ya yi sharing, ya yi following wannan bidiyon, saboda mu ci gaba da kawo muku irin labarai, abubuwan da suke faruwa a ƙasashe daban-daban. Wato kun san irin wato jajircewa da kuma nuna goyon baya ga ƙasashen Larabawa da shugaban ƙasa Donald Trump yake yi. Kun san shi shugaban ƙasan American, wato Donald Trump, baya abokantaka da mutum ko kuma baya yawan mu'amala da shi in ba shi da wato ƙarfin tattalin arziki a ƙasarsa. Idan ka duba waɗannan ƙasashe, wato in ka duba Dubai, idan ka duba Qatar, idan ka duba Saudi Arabia, yana yawan mu'amala da waɗannan ƙasashen. Wato wannan royal family ɗin suna da ƙarfi wato na kuɗi a wannan family ɗin. A Dubai suna da ƙarfin kuɗi na wajen aƙalla $336 billion suke da shi a royal family ɗinsu. Sannan kuma a ɓangaren kamar Saudi Arabia, a royal family ɗinsu suna da wajen $214 billion suke da shi. Ba wai gwamnatin gaba ɗaya ba, a'a, iya wannan family ɗin. Sannan kuma a Qatari, wato Qatar kenan, suna da kusan $200 billion, wadda wannan family ɗin suna da ƙarfin wannan tattalin arzikin. Shi yasa yake yawan mu'amala da. Sannan kuma za ka ga yana ƙoƙari ya sa hannun jari a waɗannan ƙasashen masu ƙarfin gaske sosai, wadda za ga shi ya fi so ya kasance irin yana control ɗin wannan Larabawan da suke wannan. Sannan kuma in ka duba yawanci family ɗin yana sa akwai ainihin Turawa, wato matansu, 'ya'yansu da suke auren Larabawa a wannan ƙasashen, kamar irin su Jordan, kamar irin su Saudi Arabia, irin su Kuwait da sauran ƙasashe. Za ga yawanci suna da 'ya'yansu Turawa da suke auren Larabawa. A yanzu haka suna da 'ya'ya yanzu tare da su. To kaga dole kaga ya haɗa wato manya-manyan alaƙa tsakaninsa da waɗannan na Middle East ɗin. To shi yasa yake so ya daƙile ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Idan ya tabbata ya daƙile ƙasar Jamhuriyar Musulunci, to zai samu abin da yake so gaba ɗaya a faɗin duniya.
To amma kuma Allah bai ba shi iko ba, har yanzu abu ya gagare shi. To Allah ya sa mu dace. I following, I liking, I sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun.